Cewa wannan rana ce ta taramuni da 'yan uwanmu na Palestine, wanda ya zama na cewa kenan su Yahudawa na duniya da ma Larabawa masu ɗabi'a na sahayuniyanci sun haɗa kai da Amerika da niyyar cewa sai sun shafe ƙasan Palestine, musamman yankin Gaza baki ɗaya. Tunaninsu shine ya zamanto cewa kamar inda Netanyahu ya alkawari cewa Gaza ta zamanto wajen buɗe ido, wato za su rusa komai na wannan yanki su mai da shi kawai wajen yawon shaƙatawa da kiwon dabbobi da abin da ya kama da haka. Wannan shine shirin su da yake ƙasa, kuma shirin yayi nisa. Kuma su ƙasashen Larabawa, musamman da Saudiya da haɗaɗɗen daular Larabawa, ita ce take wannan aikin. Domin abin da mutum zai iya gani, abin da za ka iya gani a daidai wannan lokacin shine yanda su Saudiya suka shi wannan mahaukacin shugaban na Amerika wanda ake ce mai Donald Trump ya musu magana akan cewa in dai za su ba shi kuɗi to shi zai aiki. Kuma nan take suka ba shi adadin maƙudan daloli. Misali, an ce Saudiya ta ba shi, ta masa alƙawarin za ta ba shi dala triliyan 2, kuma yanzu sun ba shi rabi. Kuma ita haɗaɗɗen daular Larabawa ta ba shi kai tsaye, ta ba shi triliyan na dalan Amerika, wanda dalilin haka ne sai ya zama na cewa ya dira akan Yaman, kuma ya sa aka yanke wannan tsagaita wutan Isra'ila, aka ci gaba da kai musu hare-hare, musamman su 'yan uwanmu na Gaza, wanda yanzu halin da suke ciki na la haula wala quwwata ne illa billahi al-ali azim. Wannan dalili yasa ya zama na cewa kenan wannan fitowa na irin wannan rana na yau ya sha bamban da sauran fitowa, saboda ana cikin wani irin yanayi ne na cewa al'amuran da za su faru a yankin Gabas ta Tsakiya Allah ne kawai ya sani. Saboda haka mu a ɓangaren mu abin da za mu iya yi shine wannan tattaki da muka yi na farko, sannan sai kuma yawaita addu'o'i. Kuma alhamdulillahi, Allah subhanahu wataala yana karɓan addu'o'in bayan Allah. Abin da zai baka mamaki shine a kwana 4 da suka wuce zuwa 5, Amurka ta shirya, Donald Trump sun yi shirin da ba su taɓa yi wa wata ƙasa ba akan cewa za su murƙushe Yaman gaba ɗaya. So sun shirya ta hanyar jiragen sama na yaƙi da marasu matuƙi da jiragen ruwa, suka kai wani hari na hauka ƙasan Yaman, wanda daga suna tunanin cewa daga wannan lokacin bayan da za a iya zamanto cewa Yaman ta sake wani motsi. Amma cikin yardan Allah sai ya zamanto cewa da kariya da Allah subhanahu wata'ala da kuma alkawari da Allah subhanahu wata'ala ya yi masu al'ummar Larabawa cewa in tatawallau yastabdil qauman summa la yakunu amsalukum. Idan kuka juya baya, Allah zai canza wasu mutane wanda ba za su zama kamar ku ba. Saboda haka tun a wannan lokacin da wannan ayan ta sauka, sahabbai sun tambayi manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, ya kama kafaɗan Salman al-Farisi ya ce wannan da jama'ansa cewa ko da addini za a makala a Surayya, to zurjali daga Farisa sai je sai ɗauko shi. Sannan kuma ya yi magana a kan Yaman cewa shi ma Yaman yana da alaƙa da irin waɗannan hadisin. Sai zamanto yanzu Yaman da Iran sun tabbatar wa duniya, ko sun tabbata dai cewa su ne wannan wanda manzon Allah ya yi alkawarin cewa in Larabawa suka ridda to zai zama su za su ɗauki addinin kuma su kai shi duk yanda ya kamata ya kai. Alhamdulillahi, wannan bushara kuma yanzu ta fara haƙaƙuwa ta yadda abubuwan da suke faruwa a duniya a yanzu ya nuna cewa yanzu ɓangaren munafukai sun fita daban, ɓangaren musulmi na hakika sun fita daban, musamman waɗannan ƙasashen Larabawan gaba ɗaya. Yanzu shi bin Salman ya yarda cewa a kwashe mutanen Gaza a raba musu ƙasa, a bar mu Isra'ila wurin. Haka shugaban Qatar, haka nan duk waɗannan ƙasashen Larabawa, haka wannan babban munafikin Erdogan na Turkiya, duk tunaninsu iri ɗaya ne. Saboda haka waɗannan abubuwan da suke faruwa yanzu sun nuna su wane ne musulmi na hakika. Akwai maganganu da ake ta yaɗawa na Ibn Salman da shi bin Abdul, shugaban ƙasan Qatar, wanda yake suke maganganu akan ire-iren wannan. Alhamdulillah, sai zamanto jamhuriyar musulunci kullum tana ƙara ci gaba, musamman a yanzu sun yadda cewa babu wata ƙasa da ta isa ta fito kai tsaye ta yaƙi da Iran Wato gaba da gaba, saboda ko a kwanan nan sun gwada wani ko sun fitar da wani makami wanda ake ce mai Falasama, wanda Amerika ba su da irin wannan makaman. Sun yi mamakin yadda aka yi wata fasaha ce wanda ake tunanin sai nan da shekara 100 nan gaba za a kai ga wannan fasaha ɗin. To amma su yanzu sai zamanto yanzu har sun ma fitar da wani ainihin mizan wanda yake shi yana amfani da haske ne, shi ba dalma ake sa masa ba ko mizan, a'a, shi haske yake amfani da shi, kuma ba abin da zai ci karo da shi bai kona shi ba. Sun fito da shi, sun nuna ma duniya, sun gwada. Amurka take ce bata taɓa tunanin Iran ta, amma su tunaninsu a yana suka samu wannan fasahar. Kaga al'amarin Allah ne, cewa idan ka riƙe Allah sai Allah ya maka komai. Saboda haka yanzu ba ana maganar nukiliya ba ne. Dama kwanakin baya da Amerika take ce ba za ta yadda Iran ta mallaki nukiliya ba, sai da kari wani bayani yake cewa ai nukiliya wannan tsohon yayi ne, akwai makamin da za a yi zai fi nukiliya, zai fi nukiliya, ya fi nukiliya, ta abin da zai nukiliya ba zai iya ba kuma, amma shi zai zamanto ce kuma ba irin sufin nukiliya ba ne ba. To kuma gashi sun nuna. Saboda haka al'ummar musulmi sai mu gode wa Allah da ya mana wannan ludufi na wilaya. Yanzu abin da yake faruwa, za ka ga cewa Hizbullahi ga yanayin bayan shahadan ainihin shugaban shahidan Kudus, don haka ake ce mai sai Hassan Nasrallah. Saboda haka ko a satin nan ma akwai wasu jami'an Hizbullah da Amerika ta kashe, kuma ko a jiya ma ana ganin akwai wani shugaban Hamas da suka sake kashewa. To amma duk wannan ba zai zama ya tasiri ba, wanda insha Allah ƙarshen alewa ƙasa, kamar yadda Bahaushe yake cewa, in Allah da ƙarshen Isra'ila ta zo. Saboda haka muna musu albihir da cewa ɗan kwana kaɗan in Allah da za su zama tarihi in Allah yadda. Ba dai ta batun ƙarfin makamai ba, yanzu sun sallama cewa ta ɓangaren makamai an fi su, ba abin da za su iya. So dama Allah ne ya tsaya mana. Saboda haka kira gare mu kuma a nan almajiran jagora Sayyid Ibrahim Zakzaki, wanda ya kamata ya zamanto cewa mu ja ɗan mara, mu ƙara zage dantse wajen tunkaran ƙalubalen da ke wurinmu. Abubuwa suna da yawa. Wato ita harkar nan wani al'amari ne wanda yake na Allah, tana buƙatar ma'aikata ne, tana buƙatar aiki ne da jajircewa da dakewa. Sannan kuma abin da zai zama matakalanmu ko zai karfafe mu shine alakar mu da Allah subhanahu wataala. Hizbullah ɗin nan da kuke gani da Yamana wanda ake ganin su su ba komai ba ne, amma yanzu Allah ya mai da su suka zama wani abu, suka zama gagarabado a duniya, wanda a kwana hudun nan da aka ce tsakanin jirgin yaƙi na ruwa wanda yake ɗaukan jirage da jirgin sama na yaƙi wanda Amerika ba taɓa amfani da shi ba, banda marasa tuƙin, banda marasa mai tuƙi, wanda a cikin 'yan kwanakin nan a ce Amerika ta yi asaran fiye da guda 200 a Yaman. Saboda haka daloli daloli ba iyaka wanda suka a banza a wofi, kuma duk abin da suka yi bai nasara ba. Me ya ba su wannan dama? Riƙonsu da Allah subhanahu wataala. Saboda haka mu almajiran malam mu kyautata alaƙar mu ga Allah subhanahu wataala, mu luzumci abin da ya shafi, mu luzumci abin da ya shafi wannan, abin da ya shafi mujahada da abin da ya shafi kai al'amuran mu zuwa ga Allah baki ɗaya. Muna da tabbat din Allah zai mana komai in Allah yadda. Saboda haka abin da ya kamata mu zage mujahada, darussan da muka ɗauka na azumin nan ya kamata ya zamanto cewa wannan takawa din to ya zamanto mun ɗabbaka shi a ayyukan mu na yau da kullum, ya zamanto cewa an ga takawa a wurin mu a kowane ɓangare. Sannan abubuwan da muka saba muna irin su karatun Alkur'ani, sallan dare da abin da ya kamata haka, shine ya riƙe na farko. Kuma wannan insha Allah yanzu muka dora daga azumin nan, ko da ka sami kasala a da, to yanzu azumi ya yi motivating ɗinka, yanzu zaka ƙara ƙaimi ne sai a ci gaba. Kamar yadda muke cewa ba zai zama mu tsawaita ba, saboda akwai masu azumi, ba mu san mutane su aji azumin su. Za a takaita a nan ayi addu'a, sai zamanto kowa ya ƙoƙari ya koma gida kafin zawal domin ya niyyar azumin sa. Muna fatan Allah ya komar da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To insha Allah da yake komai akan yin shi a Muhammadu Ali Farjau. To insha Allah akwai sanarwa ta musamman, shine gayyatan dukkan yan uwa wanda Allah ya bashi ikon halartar program a Darul Rahma gobe na tunawa da shahidan Qudus. Karfe 8 za a fara, wanda Allah ya ba su ikon zuwa, to insha Allah ana buƙata insha Allah. Na yanzu abin da ya rage shine sai a kona tutan abin nan.